Shiru.
Action.
Hai. Kamalu. Amma fa kai saurin dawowa.
Me yasa ka faɗa haka?
A'a, to ai tunda ka tafi ne gaba ɗaya gidan sai kuma kowa ya hargitse. Amma yanzu da ka dawo sai kuma gashi gidan ya abubuwa sun warware, kuma kana da alaƙa da hakan.
Me yasa kake faɗa haka?
Yi mana. Gashi ka dawo gida duk abubuwa sun abubuwa. Ai kana cin ka san matsayina a gidan nan ne?
Na san matsayinka.
Eh, kai dai matsayinka. Me yasa ka faɗi haka? Ba ka fa san ɗan karo ne a gidan nan. Ko ka manta matsayina ne?
Action. A aiki ɗaya muke kwana da kai.
To shikenan. Tunda ba za ka gaya ba shikenan, ka bar zancen. Kaga shi ka ɗibi ruwa ka watsa.
Kai.
Kamal, ka fi dawo a daidai. Kuma ga dukkan alamu kamar ka saurin dawowa. Saboda tun da ka tafi gidan nan ya hargitse. To me abu wani karo a ciki? Ni ko na san matsayinka a gidan nan, kuma na san ɗan karon ne kai, amma ai duk matsalar da gidan nan ya shiga abun kai ma kana da alaƙa da shi. To shikenan. Tunda ba za ka gaya min ba. Sai ka shiga gida ka watsa ruwa. Ai. Kawai mutane su yi ta abubuwa, a yi ta abubuwa, duk abin da ake na sani. Hukunta ci wannan gashi na baiwa ne? Shekaru ne. A. Duk abin da kuke na sani.
Kai dai ka yi ƙoƙarin haƙurƙurtar da su domin ganin sun fahimci.
Ni zan iya wasu kenan. Ka dai ƙoƙarin haƙurƙurtar da su. Domin ganin sun fahimci. Kamar wai ni ba gaba ɗaya na kasa gane maka yau. Sai na ganin ka nake cikin damuwa, me ke faruwa ne?
Ba komai.
Za ka ce ba komai. Ai ni ba yaro ba ne. Ya za ka kallon ka ce ba komai? Ko da ko wani abu.
To ai duk dai ni ba mahaukaci ba ne. Gaskiya ya kamata a ce in haɗe wannan haɗin wannan da gidan saboda ni ban san abin da ke faruwa a gidan nan.
To, ka ce ba komai. Me yasa za ka faɗi wannan magana?
To ai gani na zo na samu gida ana cikin zaman lafiya. Kowa na walwala, amma daga zuwa na gida, gida ya hargitse. Ina nema na haɗa ƴa da uwa faɗa. Ai gwanda ni in tafi in bar musu gidan.
To wannan duk ba hujja bace, maganar tafiya ba mafita bace. Kai ya kamata ka zauna, ka yi lissafi ka ga me ya kamata ka yi don ka fita kanka ciki. Kai zam kai nazari, dama amfanin hankali kenan. Za ka yi tunani ka ga me ya kamata ka yi ka fita kanka cikin wannan matsalar. Ba wai tafiya ba.
Ya a'a da gudu ba.
Kamar ya na ga kai yau fa gaba ɗaya na ganka a nake ganin ka. Ko me ke faruwa da kanka cikin damuwa?
Ba komai.
Ya za ka ce ba komai? In ganka cikin damuwa ka ce ba komai. Haba. Ni ba yaro ba ne. Ya kamata inda matsala sa akwai matsala.
Gani ne na zo gidan nan na samu kowa cikin walwala da nishaɗi. Kowa yana cikin zaman lafiya, amma daga shigowa na cikin gida na hargitsa gida gaba ɗaya.
Ga matsalar nan. Saboda me? Haka kamar amfanin girman hankali, amfanin hankali aiki da shi. Kai ya kamata ka zauna, ka yi tsamu, ka ga yaya ya kamata ka, me ya kamata ka yi don ka fidda kanka daga cikin wannan matsala. Amma ba wai tafiya ba. Ka nazari. Tafiya yawan fita bace. Ka tsaya ka yi tunani ka ga me ya kamata ka yi don ka fidda kanka daga cikin matsalar nan. To in ka tafi ai ka zai wasu cikin matsala.